Babban abin da ya kawo mu, an cire subsidy. Subsidy ba zai dawo ba. Kuma ba na so in ce zan kare Tinubu ko zan kare Buhari. Tun kafin shugaban kasa Buhari ya tafi, tausaya ma 'yan Najeriya yake irin wannan halin da za a shiga, amma wanda zai zo ya ji abin da za mu faɗa na shawarwari, idan yana da shawara ya bayar wadda mu za mu iya amfani da ita, don mu za mu iya taɓa allin sama ko muna iya mu'amala da ku direct. Misalin shine ba wani tada hankali. Kasan an ce don da kaga yana wasa da Allah, to bai san Allah ba, ko kuma yana da ganganci. Kullum a gidanku ko kuma unguwarku ana kai mutum ana rufewa, bai taɓa bugo waya ba, bai taɓa yi wata ba ya ce zan dawo jibi, ko kuma ai nan ma ba wuta, ko kuma ai nan gurin haske ko ina. Kai ka san ba zai dawo ba. To a nan akwai samfur. Ina 'yan Dan Musa? To yadda Dan Musa mutum nan maza ba nawa ce? Maza ba 11 ce, amma mutum biyar ne suka samu zuwa. Kun san me yasa? Abin da ya kawo mu nan, rashin cikakken zaman lafiya ko kuma tsaro. Da lafiya lafiya, kowa sai ya zo, mutum 11 nan. Wannan ya isa ba sai mun tafi wani kyansa mai aka tsaskiya, ko mu tafi yan Faskari, ko mu tafi Sabo ko Safa, duk wannan babu. Iya a ce Dan Musa gashi nan 11 ne, biyar ne suka zo. To wannan ya ishe mu. Abin da sa ne misali da haka, to duk abin da aka samu ko a jiha ko a federal, Dan Musa ba za ta samu rabi da kwatan abin da za a bata ba idan ba su ba kansu shawara tsaro ya dawo ba. Shi ne magana ta gaskiya. Babban abin da ya kawo mu, an cire subsidy. Subsidy ba zai dawo ba. Kuma ba na so in ce zan kare Tinubu ko zan kare Buhari. Tun kafin shugaban kasa Buhari ya tafi, tausaya ma 'yan Najeriya yake irin wannan halin da za a shiga, amma ya cire subsidy. Amma me aka cewa wani abu ake yi wanda me ake cewa wanki ake ta tara maka, ana ta tara wanki, ana ta tara wanki. Ran da fa me ake cewa kayan suka kare ya zama noye, dole in ka ce za ka jiyo ka wanke wannan kayan, to dole ka san sai ka sha wahala. To lokacin da ya cire shi, watanni wajen watanni 6 ko 7 ba a sa a budget ba. Shi kuma Tinubu da ya zo cewa ya babu subsidy. Kaga babu subsidy a budget. Wannan ba magana ta bace, tun da ni ba ministan budget bane, ba kuma sifikan kasa bane, bari zo in ce zan yi bayani akan wannan. Amma dai shugaban kasa mai girma Janar Muhammadu Buhari shine ya cire subsidy da kuma yardar majalisa da Senate ya sa hannu. Amma da aka cire subsidy nan, kullum ana tunanin ya za a yi a fito mana da hanyar da za a samu sauƙi idan an bayyana wannan abun. Shi ne ake ta tuttu da aka ce a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan. Shi kuma ruwa idan ya ƙarfi, ko ka toshe kanka, zai ma kanshi hanya. Misali, duk wanda mahaifiyar shi ta karye, in ana so a samu zaman lafiya, ya haƙuri da kukanta, ko dai ya rufe kunnen shi, saboda dole sai ta yi kuka za a samu sauƙi. Idan an matsa ko mai dauriya ta yi ta ce iya haka, ba za ka daɗi a ranka ba. To wannan misali ne, ba wai na kare gwamnati, a'a. Mu nan mun yi da mun yadda mu zauna da ku, duk abin da ya dame ku mu faɗa a gaban gwamnati, ko ba ta so mu faɗa, za mu faɗa. Dan abin da muka yi bakin gwargwado kenan, muka zo da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya kawo wa'adin karewar mulkin shi, Tinubu ya hau. To a wannan gabar ba maganar mu daga kafa. Ɗaga kafar da ba za mu yi ba shine na lallai lallai arewa muna buƙatar mu gyara gidanmu da kanmu.